Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da kasancewa tare da mu a wannan safiya, da fatan kun tashi lafiya. Muna muku lale da marhaban, da fatan kowa ya wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin jerin shirye-shiryenmu na wannan rana, bayan shirin nan na rayuwar ɗalibai, akwai shirin nan na kiwon lafiya da kuma sauran shirye-shiryen da za su zo muku akan akwatunan talabijin ɗinku. Kuma kar ku manta, wannan shirin da zai zo muku a daidai wannan lokacin, kamfanin Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, da fatan kuma za ku ci gaba da amfani da wannan layi na Airtel da kuma more garaɓasa akan asusun nan na Smart Cash. A hannun
Asusun Smart Cash akwai garaɓasa da dama, kuma gashi da sauƙin buɗewa da kuma sauƙin mu'amala.
akwai garaɓasa da dama.
Akwai abubuwa da dama wanda gaskiya bai kamata a ce an cika ku da surutu ba.
Ƙwarai da gaske.
Ku dai kawai ku je ku gwada, kada ku bari a baku labari. Mimi, barkanki da shigowa.
Ina kwana. Yau barka dai.
Yaya gida?
Alhamdulillah.
Yaya zamantakewa ko ina?
To ga mu nan, ya damuna?
To gashi nan damuna dai a hankali ma gashi nan ya dan fara tafiya, amma kuma da kika yi maganar damuna, gaskiya kamata a ce akwai wasu mutane da ya kamata still da ke san shawarwarin da muke badawa, ko da muke cewa a damunan ya kusan tafiya, akwai wanda wannan shawarar za mu bayar dole sai ya taimaka nan kuma gaba muna sa ran wani shekarar kuma za a ƙara amfani da su.
Yana a hankali yana tafiya. Za a iya amfani. Na'am.
Wato akwai abubuwa da dama musamman a wannan lokacin na damuna, za ki ga hatsari ma musamman a wannan lokacin an fi samun shi a wannan lokaci saboda go slow da dai shauransu, ga motoci su dinga lallacewa a hanya, idan kiwon lafiya ne kuma ga mura, ga tari, ga sore throat, abubuwa dai da dama wanda ya kamata a ce mun yi prevention, aka ce is better than cure.
Akan titunaye da layuka. To.
So akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce mutane su dinga yi wanda kada su fada cikin wannan matsalar da ake ciki. Za ki ga a Mimi, akwai wasu mutanen sun ga fa ana ruwan sama, ga ruwan saman nan ana yi, amma sai su shiga har wani fafa suke da shi, to ai ruwan ma a kaina ya fara, a kaina ya kare. To ba wannan kake wa kanka ba, matsala kake kara jawo kanka, dan haka zai iya ja maka mura, ga sore throat, ga tari, ga sanyi da dai sauransu. Idan ana ruwan saman dole ko saurin me kake, in dai wannan ruwan sama ake yi, ko kuɗi zaka je kai kashin a banki, ko interview ne da kai, idan ana ruwan sama ko ina dai an san ana ruwan sama, ka samu wani waje keɓe, ka dan aje, ka dan tsaya, ka dan ruwan nan ya dan tsaya kafin ka shiga ka je kai harkar ka.
Ka ɗan keɓe.
Amma wai ka dinga yawo cikin ruwan nan, ba zan manta a wani shekarar da aka yi ruwan sama har da kankara, wani bawan Allah aski ya je yi kuma tatas ya asko, gudu yake yana sa hannu akai kankarar da sai rafka yake ta yi.
Yana kwal kwal.
Na ce wannan bawan Allah ya samu waje mana ya dan rafe sai ruwan ya dan sauka kafin ya ci gaba. So akwai wasu abubuwa gaskiya da dama wanda mutane ya kamata su kula da shi musamman a wannan lokacin na damina.
Wato Naomi, da kika ce ma a nan gaba abin, saboda kin gani idan duk kana shiga irin cikin ruwa haka, ruwa yana dukan duk jikinka ne, kuma duk sanyin nan na ruwa yana ratsa cikin jikinka ne.
Yana ƙara shiga jikinka.
Idan baka ji a wannan lokacin ba, to nan gaba idan girma ya kama ka, to shine zaki ji an ce ai gabata tana ciwo ko kuma wani abubuwa.
Nan da nan ina yana ciwo.
Wannan kuma sai a ce daɗaɗɗen sanyi ne. Kuma a maganar irin kamar tafiya a titi da abin hawa, zaki ga shi kansa titi idan ana tafiya zaki ga yana da santsi. Ko a mashin ne ko a mota ne, duk gashi nan dai.
Har zan ce Muhammad Mimi, ban san mahimmancin wasu abubuwa da ake sassaka a mota ba sai wata rana da wiper din mota ta samu matsala kuma ana ruwan sama. A nan na san mahimmancin wani abun na wiper. So wasu mutane za su ga irin abubuwa sun dan lallace, a dan duba a gyaggyara.
Na'am. Sosai, musamman ma na damuna.
Wannan abubuwan na iya idan kamar headlights ɗinka ya dan fara samun dum, ana tuƙi da dare ana ruwan sama. So akwai abubuwan da ya kamata ko masu tukin nan, masu abin hawa su dinga dubawa suna dan gyarawa kafin ma su fita.
Wato idan kana tafiya ma ko a irin layi ne haka, dole akwai wani rami da zaki gani, ba ke ba zaki tabbacin cewa ai rami ba ne ba, sai ki ga ruwa in ya taru, kai kana ka taho da gudu, ai zan wuce wannan ramin.
Sosai, yawwa, ka je ka faɗa cikin wannan ramin.
A'a, kawai kana tahowa kuma in aka samu tsautsayi sai kaga ka faɗa a ciki, ka samu matsala, in ma da wani a kusa da kai ka jaza mishi. So abubuwa dai da dama gaskiya.
A cikin irin wannan lokacin ma na damina za ki ga wasu mutanen gidansu na yoyo haka, akwai masu gyaran kwata, ya kamata duk dai a gyaggyara wannan abubuwa. Idan gidajen ka na yoyo, ka samu irin masu wannan ina zuwa a maka filasta a dan gyara gudanar ruwa, duk a gyaggyara ledodi, duk a ciccire daga wannan kwata, duk dai a su ko ina dai ya dan yi tsaf.
Sosai.
Ina masu son shan shayi, lokacin ku ne dama ana son a dinga dan shan shayin nan mai dan zafi, dan kofi nan, jiki dinga dan ɗumama.
To. Saboda jiki ya dinga yin dan ya dinga ɗumama
Ina masu ƙananan yara, a dinga dan sa Musu riga su waita dai ana nan rufe jiki. Dukkan muna buƙatan wannan abu.
Wasu ma za ki ga, amin ya rabbil alamina, wasu za ki ga kamar wasu suna da irin ma yara irin kamar cutar sikila nan da ba sa son sanyi haka.
Ba sa son sanyi.
Wannan lokaci ne wanda ya kamata a dinga keɓe su, ba ma masu cuta ba ma, har da waɗanda ba su da cuta, wanda yara ba sa, wanda ba sa magana, a dinga saka musu safa a kafa, ana shafa musu maganin irin maganin nan na zafin jiki da sauransu. To wannan ma Irin man zafin nan.
Irin man zafin nan.
Abubuwa dai da dama ya kamata a kiyaye.
Allah dai ba mu wucewa wannan lokacin lami lafiya.
Amin, amin.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu kasance tare da Muktar Mamil Bello a cikin shirin nan na rayuwar ɗalibai. Dukkan ɗalibai, ina kuke? Ku matso domin ga shirin ku.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai. Wanda bisa ga al'adar wannan shirin a kullum mukan gayyato masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, su kansu ɗalibai, wani lokaci ma da iyaye, domin mu yi duba akan irin matsalolin da suke fuskantar ɗalibai lokacin da suke karatu. Wani lokaci ma irin matsalolin da ke biyowa bayan an gama karatu. Wanda insha Allahu a yau muna tare da Comrade Muktar Ibrahim Bako Getso da kuma Mustapha Musa, wanda insha Allah tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin. Sai ku kasance tare da mu. Barkanku da shigowa.
Barka ka dai.
Na'am. Malam Muktar, a ya haƙuri na cire comrade a sunanka. Ko kuna ɗaukan wannan a matsayin laifi ku kuma rawa?
Ba matsala.
Kayi laifi.
Eh?
Ba ni laifi.
Ko kai ba matsala?
Ba matsala gaskiya.
Wani lokaci kana ajiye kwamarancin?
Eh, ina ajiye tunda ni dan gwagwarmaya ne. Ina ajiye harkar kwamaranci a gefe.
Wani lokaci. To shikenan. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine kamar social isolation, kamar irin yanayin da ɗalibai suke tsintar kansu wani lokaci a makaranta, ga mutum ya ware yana irin rayuwa shi kaɗai ɗin nan. Amma Mustapha, bari in fara da kai. Kana gani kamar waɗanne irin dalilai ne suke sawa ɗalibi ya ware kan shi kaɗai ya dinga rayuwa shi kaɗai a makaranta?
To gaskiya dalilan da yasa zaka ga wasu ɗaliban na ware kansu suna abubuwa su kaɗai ya danganta daga background na farko kenan, daga inda ya fito. Sannan na biyu kuma wani irin makaranta ne. Kaga dai farko abin da yasa zai ware kan zaka ware kanka ka dinga abubuwa kai kaɗai. Na farko akwai maybe dalili na cewa ɗalibin yayi losing confidence a environment inda yake ciki.
Na makarantar, eh.
Yana ji kamar ya shiga gurin da bai kamata ba. Kamar okay, wa'innan a misali a ce shekarunsu ya fi nawa ko kuma background din makarantar Eh, maybe age ɗinsu ba ɗaya ba ko wani abu.
A tsakanin abokanansa kenan? Misali.
Akwai kuma wanda zaka kamar scholarship suka samu, kila an baka scholarship na gwamnati ka tafi maybe jami'an kuɗi irin su Alƙalam ko wani jami'an kuɗi, jami'an kuɗi So idan ka shiga wannan gurin akwai ɗan wannan da zaka rinka ji cewa a'a, saboda su ba kamar zaka dinga kai ba sa'o'inka ba ne a rayuwa ko wani abu.
Na fuskance ka.
So
Kamar akwai wani abu da kake gani kai watakila ka gaza idan ka shiga cikin su, kamar karanta ce kake janyo kanka.
Yawwa, zaka ga wannan ya zo da mota, wancan ya zo da kaza, wancan ya zo da kaza, to sai ka ga gara ka ware kanka ya fi maka. Wasu kuma daga gida za a gaya musu ai jami'a guri ne da ta haɗa mutane na banza da wannan, in ka je ba ruwanka da kowa, ka tsaya ka yi karatu, kar ka biye ma abokai. So in sun je su ma za ka ga sun ware kansu.
Wataƙila tun kafin ya zo jami'ar akwai wani information ko wani abu da yake da shi a kansa.
An gaya musu daga gida cewa akwai mutanen banza da yawa a jami'a, dole ya ware kanshi, to za ga ya zo yana tsoron mutane. Wannan kaga ba wai daga shi ba ne ba, ba shi ba ne ya ga cewa a'a wa'innan ba sa'o'ina ba ne, a'a daga gida ne aka gaya mai.
Wasu bayanai ne suka yi tasiri a kansa.
An gaya mai cewa guri ne da akwai kaza da kaza, dole shi kuma ya
Bari mu ji ta bakin Comrade Getso. Ban sani ba, ka taɓa tsintar kanka a cikin wannan ko kuma ka taɓa ganin wanda ya tsinci kanshi a cikin irin wannan matsala?
Gaskiya ni dama ko ni zan iya ba da misali a kaina. Tunda sanda na yi makaranta irin course mate ɗina, ban cika yadda koyaushe a makaranta ina tare da su ba. Kawai ina ware kaina ne, ni dai in lokacin lecture ne, ina amfani da wannan lokacin na je class na dawo, to in koma ɗaki in studying ɗin abin da na karanta. To saboda haka na tsinci kaina a cikin irin wannan.
To amma a wannan lokacin menene dalilanka na ware kanka?
Dalili gaskiya sometimes ni wani lokacin bana son hayaniya. So na fi yarda da in na je makaranta na ɗauko lecture, to in koma gefe in je in duba abin da na karanta.
Wani lokaci za ka ga makarantar gaba da secondary school kamar ita jami'a, za ka ga abubuwan da ake koya a wurin nan ya ɗara kamar abin da za a ce ka je ka shiga aji, ka yi test, ka yi jaraba. Akwai abubuwan da yawa da za ka koya a nan wanda zai taimaki gina rayuwar mutum Ko abin nan baka gani irin waɗannan abubuwan, idan mutum ya ce zai laru kawai da iya abin da ya shafi abin da yake karanta ne, zai yi missing wasu abubuwa haka?
Ai ita dama makaranta ba iya ka je kai karatu ba ne. Na farko akwai yanayi na ka koyi ma'amala ta zamantakewa. So in ka je makaranta ka yi ilimi ko ka koyi abu a class, so akwai kuma yanayi na environment yadda za ka zauna da classmate ɗinka. To shi ma wannan ilimi ne mai zaman kansa. So ba dalili da kai da aka tura ka makaranta kai karatu a ce ka yi concentration akan iya wannan. Tunda ni kaga sanda na shiga makaranta, na shiga harkoki na shugabancin ɗalibai, wato student unionism. So through wannan shi ya ƙara bani experience na sami yadda ma zan iya zama da mutane kuma in koyi gwagwarmaya. So kiran da nake da ɗalibai, ba wai dan ka je makaranta ba ne kawai ka ce ka je ne iya kai karatu. So ya kamata ka nemi yadda aka iya zamantakewa da mutane kala-kala, su wannan zai ƙara maka ƙwarin gwiwa.
Na a Mustapha, ta ɓangaren ka, tunda kusan abin da ya shafi fannin lafiya na ka karanta, za ga yawanci masu irin karanta medical courses ɗin nan, za ka dinga gani su ma ba za ka rasa irin wanda za su dinga irin tsintar kansu a cikin irin wannan matsala ba. Kana gani kai tsaye akwai wani irin damuwa da zai iya taɓa mutum idan ya samu kanshi yana irin ware wannan kanshi ba tare da yana shiga mutane ba, misali kamar yadda zai iya taɓa lafiyar ƙwaƙwalwarsa?
Eh to, gaskiya dai kaga ana cewa wai kar ka je jami'a, kar akwai wanda suke zuwa jami'a, akwai wanda jami'a ke zuwa su. Akwai wanda zai gama jami'a amma banda karatun ba abin da Ya koya.
ya koya.
Dan jami'a guri ne da ya kamata ba iya karatun ba, shi wannan interaction din yana da amfani sosai.
Musamman za ga akwai diversity, mutane da yawa sun zo daga wasu wuraren
Zaka koyi abubuwa daban-daban. Wannan ya zo daga wancan garin, baka taɓa zuwa garin ba, amma sanadiyan kun haɗa a makaranta zaka koyi wasu abubuwa na wurin su.
Sosai kuwa.
So musamman kuma irin karatu na likitanci haka wanda yake da yawa da sauransu, kai kaɗai baka isa ka yi covering abubuwan ba. Kana buƙatan ka haɗu da mutane bayan aji, ku zauna ku tattauna. Wannan abin da kuka yi, akwai abin da malami bai yi bayanin shi ba, za a iya tambaya, amma kuma zaka ka fi riƙe karatu a irin wannan abin da kuka yi a bayan aji. So amma kuma a process ɗin haɗa abokai da yawa, ba kowa kuma ya kamata kai ta mu'amala da shi a makarantar mutum da kaga an ce jami'a ta haɗa abubuwa da yawa, mutane daban-daban, ɗabi'u daban-daban, sai ka je garin ba
so sai ka akwai wasu techniques ne da kake gani ya kamata a ce ɗalibi misali ya riƙa wurin irin identifying irin waɗannan mutane masu irin waɗannan opportunities ɗin?
Eh, sosai. Akwai kaman akwai wani abokina da yake cewa wai ni capitalist ne wajen selecting friends ina. Ya ce kaf abokaina babu abokin banza. Kuma haka ne, ba wai dole ka fi ni wani abu kafin yin abota da kai. Kuma kai ma a jami'an haka ya kamata ka daura ma kanka. Ya kamata a ce ya fi ka ƙoƙari ko kuma a'a, ya fi ka son karatun, shine za ku yi succeed.
Shine ma'anar capitalism din, ba ana nufin ko kuɗi ko wata dama abin da
Kawai dai har ka dama ai primary assignment ɗinku karatu ne. To ya kamata
Maybe ya fi ka jajircewa ko kuma ya fi ka naci
ko ya fi ka son karatu. Idan an ce idan ka haɗu da mutum biyu masu kuɗi, to na ukun mai kuɗin kai ne. Idan ka haɗu da mutum biyu masu ƙoƙari, na ukun mai ƙoƙarin kai ne. So idan kuma haka ka je ka shiga cikin abokan banza wanda ba su wannan, sai ka tsinci kanka So wannan alaƙar da a jami'a tana da amfani gurin karatun shi kanshi, saboda sai kun jajirce, kun yi team, sannan group discussion da abubuwa, sannan za ku samu ku wannan.
Kai ne a na uku.
Kuma ma daɗin daɗa, akwai wanda a jami'a ma suke haɗuwa da abokan rayuwarsu da sauransu.
Ko ma wadda za ku yi a ƙarshe ku yi aure ko wani abin
haka. To kaga idan ka ware kanka, duk irin wannan ba zai faru Wani a nan zai samu matar shi, wata a nan za ta samu mijinta.
ba. Zai faru ba. Na'am. Comrade, za ka ga wani lokaci akwai dalilan da yake sa su ɗaliban nan su ware kansu. Wani lokaci kamar akwai abin da ake cewa bullying, kamar ko cin zali ko wani wariya ko wani tsangwama da sauransu. Duk ba za ka rasa irin waɗannan abubuwan ba. Shin kana gani waɗannan abubuwan na daga cikin irin manyan abubuwan da kan sa ƙarfi da yaji ɗalibi ya iya ware kansa? Amma kafin ka ba da wannan amsa, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai ka ɗora daga nan. Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin rayuwar ɗalibai zai ɗora. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko ka fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Mustapha Musa da kuma Comrade Muktar Ibrahim Baku Getso, wanda insha Allah yanzu tattauna tamu za ta ci gaba. Na'am, Comrade, barkamu da dawa. Mustapha, sanin da dawa.
Barka dai.
Tambayar da ne maka ɗazu kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci shine akwai ɗaliban da suke samun wasu daga cikin dalilansu na ware kansu shine irin tsangwama da suke samu daga cikin yan uwansu ɗalibai. Wani lokaci ma matsalar takan iya fitowa daga malamai. Shin kana gani ta yaya irin wannan abun yake irin ba wa ɗaliban nan wannan damammakin da za su ga su dole su ware kansu?
Dalili shine wasu ɗaliban za ga tun daga gida Yanayin yadda suka tashi, yaro ya tashi da safe ya karya, ba inda zai je sai makaranta. In ya dawo da yamma ya ci abinci ya yi sallah, zai ƙara komawa ta makarantar ta islamiyya, haka da daddare. To irin wannan ɗaliban ko da sun je higher institution, za ga cewa saboda sun adopting da wannan situation ɗin na gidansu, to za ga suna ware kansu. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake play role na shi yaro in ya je makaranta, saboda wannan sabon da ya yi a gida, in ya je sai ya ware kansa. To amma akwai yanayin da kuma yaro ko da ya tashi a wannan yanayin, idan ya je makaranta yadda ya ga mutane suna Yau da gobe, to zai ɗauki wannan ɗabi'a ta zama jiki.
yau da gobe.
To through wannan zai zamto yana mu'amala koyaushe, ya zama social mutum a cikin wannan makarantar.
Na'am. Mustapha, kana gani akwai wasu irin certain groups na mutane da a makaranta za su iya fuskantar irin waɗannan abubuwan na tsangwama?
Eh to, gaskiya dai kaga jami'a kaman ba makarantar gaba da sakandare ba, kaman makarantar sakandare ba ne da aka ce kaga makarantar, abin da yasa kaga uniform mutane ba su suna ganin kaman abu ne da kawai an ce a yi shi ne saboda ba dalili da dalilin yin uniform. Dalili shine ku ga dukkan ku iri ɗaya ne, kowa iri ɗaya ne.
Kowa.
In ma kana da kaya masu tsada, ba su ka sa ka zo ba balle. To
A sa ku a wani layi ko wani gwadabe guda ɗaya da kowa akai yake.
duk an nuna ku kowa ɗaya ne. In ma wata ta zo da zobe kaga an ƙwace. To jami'a ba haka ba ne ba. Kana da daman da zaka sa abin da kake so, ka sa, wancan ya sa nashi. To duk irin wannan, idan wane ya sa mai tsada wani, amma kuma still ba shi ba ne dalilin da cewa okay, dan ban da kuɗi ko wani abu ya kamata in ji wani iri. Akwai abubuwa da yawa wani yana zai iya fuskantar kalubalen cewa yana losing wannan confidence in dalilin rashin ƙoƙari ko wani abu yana kamar da yana rufa maka da farko, daga gida yake farawa. Idan daga gida ka saba an nuna maka da cewa okay, dan yaro ya samu admission, farko ma ya kamata ka zaunar da shi kamar orientation, ka nuna mai ga fa inda zaka je, ga inda zaka je, ga irin abubuwan da zaka fuskanta a wurin, ga irin mutanen da zaka haɗu da su, ga wanda zaka bi, ga wanda ba zaka bi ba a gurin. Saboda guri ne da an haɗa mutane da dama da different ideologies, kowa da nashi.
Kowa da matsayin yadda yake kallon abubuwa.
Kowa da kowa da yanda yake wannan shi.
Na'am. Comrade, zaka ga akwai duk da wannan matsalar tana faruwa, akwai irin matakai da ya kamata a ce su ɗalibai sun ɗauka wurin irin ceto irin wanda suka tsinci kansu a cikin irin wannan matsala. Shin kana gani ta ɓangaren ɗaliban wani irin mataki ya kamata su ɗauka, kuma ta ɓangaren makaranta wani irin mataki ya kamata su ɗauka domin a ga an ceto waɗanda suke tsinci kansu a irin wannan matsala?
Problem ɗin shi ne dama ya kamata ɗalibi in ya je makaranta, na farko abokan da yake mu'amala da su ya zamto mutanen kirki ne, domin duk inda aka ce wannan society ce ta al'umma, so za ka samu akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza. So ya kamata duk wani ɗalibi idan ya je makaranta ya nemi abokai na gari wanda ya tabbatar da cewa
Abin da nake nufi a nan, misali in a matsayinka na wani ɗan ajin ku ya tsinci kanshi a irin wannan matsala ta ware kansa, misali kai a matsayinka na ɗalibi ko kuma ku a matsayinku na ɗalibai, kamar wani irin gudunmawa za ku bashi wurin ganin cewa kun ceto shi daga cikin wancan matsala da ya faɗa?
Eh, gudunmawar da zamu ba shi ne za mu kira shi mu ce mai, to kai yanayin yadda ka zo makaranta, kaga duk tafiya ake a matsayin teamwork, so ya kamata ka taho ka daina ware kanka, ka shigo cikin abokai through wannan, saboda ba duk wata gwagwarmaya da ake a rayuwa, yawanci haɗuwa da ake a makaranta ta fi kowace irin shakuwa. To za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun kira shi, mun sa shi a cikin group ɗinmu.
Kuma kamar rayuwa yadda ta zama kamar cuɗe ni ne aka ce in cuɗe ka.
in cuɗe ka Yauwa, eh, to za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa ya shigo cikin mu. Duk abubuwan da ake in group assignment ne aka bayar, in ma harkar wasanni ne, bal ko wani abu, za mu jawo shi ya zo mu shiga a ci gaba da abubuwa da shi.
Mustapha, kana gani akwai wani irin strategy da ya kamata a ce malamai sun fito da shi wurin ganin cewa sun yi connecting misali irin waɗannan student ɗin kamar masu ware kansu da kuma waɗanda they are live in classes da kuma environment na makaranta? Kana gani akwai wani strategy da ya kamata a ce malamai su ta ɓangaren sun fito da shi?
Eh to, strategy bai wuce kaga a jami'a ana yin group discussion, ana yin kuma presentation, ana yin assignment. Malami yakan iya zuwa ya ce ya raba ajin nan gida biyar ko shida, a ware a ce group A, group B, group C, ya ce to ya ba da assignment. To kuma ko da kana da wani ɗabi'a na ware kai, tunda ka san a likitance nature ne, ai mutane kala biyu ne a duniya. Akwai shi wanda ɗabi'a shi haka Allah ya halicce shi yana da wannan Yawwa, introvert da
Introvert kuke cewa da
extrovert.
extrovert. Ban san abin da ake ce musu da Hausa ba. Akwai introvert da extrovert. Shi introvert yanda yake shine mai ware kanshi, baya son shiga mutane, haka halittar shi take. Amma kuma zaka iya barin wannan cycle din idan ka gane cewa kai introvert ne, okay, to ga abin da kake buƙata.
To shi malami dama ya riga ya sani wane introvert ne, wane extrovert. To gurin yin wannan ya raba su group discussion din, sai a ware. Na ba da assignment group A, sai in sa introverts din a ciki. Dole idan ya shiga ciki zai yi relating da mutane.
Sai kai mixing ɗinsu.
Dole tunda ka raba su, assignment ne wanda kowa ana buƙatar, ga kuma presentation. Ko da baka da ɗabi'an iya shiga mutane, idan ka zo presentation aka ce kai presenting, zaka dama da sauransu, duk irin wannan abubuwan.
Wannan zai baka dama. Na'am.
Sannan kuma za ga wasanni ma da ake yi a jami'a, shi ma kuma duk yana haɗa zumunci da yauwa, ana saka a wasanni da abubuwa duk, su quiz da abubuwa duk yana ɗan haɗa zumunci ya ƙara wannan.
Kala kala ga suna wanda za ka dinga zama engaged a ciki. Na'am. Na'am. Kamar za ka ga wasu yanzu kusan wannan ƙarnin da muke ciki, social media kamar kafafen sada zumuntan nan sun ba da gudunmawa sosai. Wani za ka ga in ya zo makaranta, in dai da ya ziyarci wannan social media ɗin, wani iya tsakanin ka da shi, wani ma za ku yi nisa a karatu, wani ba lallai ka san cikakken sunansa ba. Daga class maybe zai iya ware kansa ya je wasu abubuwa da dama. Kaga wannan zan iya cewa kamar yayi depriving kanshi irin damammakin abubuwa da zai koya a makarantar. Amma wani lokaci wasu ba sa gane hakan sai ran da ko ka gama makaranta ko kuma kana cikin makarantar wani sha'ani ya tasan maka, za ka gane eh waɗancan mutanen da na yi missing ko kuma wasu abubuwa da ya kamata in koya daga wancan mutanen. Shin kana gani su ma wannan masu irin wannan halayyar ta irin shakuwa da social media da suke ware kansu ta wannan ɓangaren, su kuma ta ina ya kamata su gyara wannan?
Za ga yanzu yawanci ɗalibai a jami'a da higher institution, za ga yawanci ma sun fi yarda da cewa waya ita ce kamar ƙawansu ko abokiyar mu'amalarsu. So ita social media tana da amfani domin
Wani zai gan abokanai ne da abin nan yana da dubannai wanda kullum.
yauwa, yauwa, wanda maybe personal iya social media yake da su, saboda haka abokansa na makaranta ko 'yan ajin shi ba ruwan shi da su. To ni shawarar da nake ba ɗalibai, ba dalili ka ce wai dan kana da wata babbar waya ko iPhone ka ce wannan ce wani abin mu'amala da ita yau da gobe. Wannan ɗaliban da kake tare da su, su ne ya kamata ku shaƙu, inda wani abu da za ku yi ku taimaki juna a harkar karatu, wannan shine abin da ya kamata.
Kuma wani lokaci za ka ga taimakon ma yakan tsallaka har abin da ya wuce iya abin da ya shafi karatu. Tunda za ka ga akwai lokaci na farin ciki ko akasin haka, akwai lokacin da kake so ka ga mutane kusa da kai.
Mm.
Amma ba za ka gane duk waɗancan mutanen da ka ajiye a baya ba akwai tasirin da za su yi a rayuwarka sai lokacin da wannan damar ta ƙwace maka.
Sosai sosai.
Mustapha, a gurguje wace irin shawara kake da ita akan wannan maudu'in da muke tattaunawa?
To shawara ta dai ita ce idan mutum ya je jami'a ya yi iya ƙoƙarin shi ya haɗu da jama'a kala kala.
Ya iya ƙoƙarin shi shiga jami'a.
A'a, ba ya shiga jami'a ba.
A'a, eh, eh.
Idan ka shiga makarantar gaba da secondary, ka iya ƙoƙarin ka haɗu da mutane kala kala.
Ba ina nufin ka samu admission ba. Maganar da kai ta ɗazu nake so in dawo da ita.
Yauwa, kai ya je kawai jami'a ce ta yi shi, ka haɗu da wancan, ka haɗu da wancan, amma fa ba wai ka yi abota ba fa.
Eh. Mm.
Ka haɗu da su ku yi halaƙa mai kyau, a san juna, ana mutunci.
Mm. Mm.
Saboda garin wannan halaƙan wancan nawa ne, wancan nawa ne, sai ka je kuma ka samu na banza.
Mm.
Amma shi kuma ka san wancan ɗin, ka san wancan ɗin, sai ya taimake ka a rayuwa.
Kowa ka san capability shi.
Zai taimake ka a rayuwa saboda wata ran an gama makaranta ba kwalin ke amfani ba.
Mm.
Wa'inda ka haɗu da su a jami'an su za su taimake ka.
Haka ne.
Da yawa ya faru.
Na'am. To, to kuma da duba ga yanayin lokaci dole za mu rufe da shawarar Mustapha.
So ni shawara na kenan a taƙaice.
Na gode da lokacin ku da na samu damar tattauna da ku a cikin wannan shirin.
To mun gode.
Na'am. Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin wannan shirin. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin a dama da ku, za ku iya tuntuɓar mu ta kafofin mu na sada zumunci. Kada ku manta wannan shirin da kuke kallo a halin yanzu kamfanin sadarwa na Airtel ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Za ku iya cin gajiyar tsarin data mafi sauƙi da kuma hanyar kira ta amfani da layin Airtel. Kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To masu kallo, shirin rayuwar ɗalibai kenan, da fatan kun amfana da irin abubuwan da aka tattauna a cikin wannan shiri. Nomi, gaskiya eh, ni ma tuna min da abubuwa.
A gaishe ka Muktar, gaskiya I can relate dan ba zan manta ba, ina ganin a lokacin na fara makaranta first year dina, zan iya cewa gaskiya ni ma zan ce na yi isolating kaina ƙwarai da gaske, amma fa nawa da dalilin da yasa lokacin gaskiya in kin gani yar karama ce, kuma da na je makaranta kowa na gansu dogaye, kowa manya manya, kuma kin san lokacin da muke secondary school, mu dai a tunanin mu in aka ce kana university ko kuma kana makaranta gaba da secondary school, ana ganin kamar manya manya mutane ne.
Na'am. Gaskiya. Mm. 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 Mm.
So akwai wasu shekarun da bai kamata ma a ce kana wannan university din ba, kamar yanzu ba.
Mutane ne, yes.
Yanzu zaka ga 16, 18 zai ana university.
Mm.
So ba wannan kamar wannan lokacin ba, kuma ba zan ɓoye miki ba, a wannan one year din da na yi na san grade ɗina.
Mm. Mm.
Sosai.
A gaskiya na yi ƙoƙari, amma na fara samun ƙawaye abun sai fara slashing.
Wato Nomi, wannan abun Eh mana, dama irin wannan aini in gaya miki har cewa a lokacin ma fa haka a cewa wannan yarinyar mata aure ce ne ko kuma menene.
Saboda yawan keɓe kanki da kike yi.
Saboda yawan keɓe kaina da nake, bana shiga cikin mutane, irin abun ma har ya so ya dan dame ni sosai. Sai da ƙarshe na haɗu da wata ƙawata guda ɗaya, ita ma mai irin halayya ta, sai muka zo muka janye.
Allah sai kuka jami
Eh, a lokacin ne ta fara nuna min cewa a ba haka ya kamata ki ba, gashi a yadda ya kamata ki, ga yadda ya kamata. Saboda kuma akwai wani a magana da na ji ya faɗa shi, ya ce ya danganta da irin gidan da kika fito.
Background da ka fito da shi, wasu kuma ɗabi'ar su ne ba ka iya canza ba.
Eh, saboda wasu ɗabi'ar su ne haka ne, wasu a'a ba sa shiga cikin mutane da sauransu.
Amma kuma na ji daɗin yanzu da ake kaman da ake ba da kaman group assignment ko group discussion, dole sai an haɗa ku, ko baka magana sai an haɗa kuɗin ku zo ku yi wannan group.
Zuwa da sosai.
So gaskiya ban ma ci gaba ne. Kamar kuma yadda ya faɗa, ya ce akwai wanda suke zuwa makaranta, akwai wanda kuma makaranta ke passing through ɗinsu. You pass through school, school will pass through you.
Passing through ɗinsu.
Allah ya sa dai mu dace, gaskiya ne.
Kai, abubuwa da amin amin.
Masu kallo, bara mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na kiwon lafiya. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da ba da shawarwari wajen kariya da magancewa. Inda a yau shirin zai yi duba ne akan cutar gyambon ciki wanda aka fi sani da ulcer a turanci. Ulcer cuta ce da ke addaban al'umman wannan zamani da muke ciki, wanda za ku samu yawanci ana ɗauke da ita, wanda wasu mutanen sun san ita ke damun su, wasu kuma ba su sani ba. Ciwon gyambon ciki matsala ce wanda mutane da dama ke fama da ita. Bincike ya nuna cewa wata ƙwayar halitta mai tarewa a hanji mai suna H. pylori ne ke janyo cutar, ko kuma yawan shan magungunan kashe zafin jiki wato NSAIDs, wanda suka sanya fatan da ke lulluɓe hanji na ɗan adam su samu rauni, wanda hakan kuma na haifar da ciwon ciki mai raɗaɗi, amai da bayan gida tare da jini. Cutar ulcer ko gyambon ciki kamar yadda aka fi saninta a Hausance, ciwo ne da ke samuwa a cikin ɗan adam ko kuma a cikin hanjinsa, kuma babbar alamarsa shine jin ciwo ko zafi a tsakiyar ciki ko kuma tsakiyar ƙirji. Sai dai akwai cututtuka da yawa da suke kama da ciwon ulcer, kamar ciwon saifa wato pancreatic tumor, ciwon ƙoda, ƙaramin bugun zuciya wato mini heart attack. Wanda ƙarshe sai mutum ya je ya yi ta shan magungunan ulcer ya ji baya samun sauƙi sakamakon rashin sanin ainihin inda matsalar take. A dalilin haka ne ake shawartar da a dinga zuwa asibiti daga an ji alamominta. Shin ko menene ke kawo cutar ulcer? Babbar alamar ciwon ulcer ita ce jin zafi a tsakiyar ciki wajen cibiya ko ƙirji. Kuma hakan na faruwa ne saboda akwai wani ruwan acid da jikin kowane mutum ke samarwa mai suna hydrochloric acid domin narka abinci. Sai dai jikin wasu mutanen na samar da hydrochloric acid fiye da kima, wanda ke sa shi acid ɗin ya yi wa bangon cikinsu illa sakamakon zafinsa, domin bangon cikin mutum ba shi da ƙwari sosai. Da zaran acid ɗin ya raunata bangon cikin mutum, to ulcer zai iya kama shi. Sannan a wani ɓangaren kuma ulcer na kama mutum ne dalilin kasancewar waɗansu ƙwayoyin cuta na bacteria wato Helicobacter pylori, waɗanda ke haɗuwa da acid ɗin hydrochloride na narkar da abinci su kawo rami, rauni, gogewa, kwailewa ko kuma ƙwarzanewar bangon ciki. To wannan raunin da suke samar da shi ake kira da gyambon ciki ko kuma a ce ulcer a turanci. Kuma idan har ba a ɗauki mataki na gaggawa ba, wannan ƙwayar bacteria ɗin ka iya haddasa cutar kansan uwar hanji wacce ake kira da gastric cancer. Kamar yadda wasu ke faɗi, wai ulcer yunwa ce ke kawo ta. Amma bincike ya nuna da cewa a zahirin gaske ba yunwa ke kawo ta ba, sai dai sa rai da cin abinci kuma ba a samu ba ka iya sa jiki ya sako wannan hydrochloric acid ɗin fiye da kima. Daga nan sai ya haifar da ulcer. Kazalika, ƙwayoyin cuta ko wani magani da mutum ke sha na ciwon jiki mai suna NSAIDs suna iya haddasa ciwon ulcer. Wani albashir shine ana iya warkewa daga wannan cutar ta ulcer idan mutum ya je asibiti aka duba shi aka tabbatar masa ita ce da shi. Kuma akwai gwaje-gwaje da ake yi domin tabbatar da ulcer ɗin ce ko kuma bacterial domin a bambance tsakanin aya da tsakuwa. Sannan akwai buƙatar likitan da ka je wurinsa ya tsaya yi bincike na tsanaki domin ba duk ulcer ce ake sha magani iri ɗaya ba. In aka samu saɓanin baka magani sai ka yi ta sha, ga shi dai maganin ulcer ne amma kuma sam baya yi baka aiki. A dalilin haka ne ake shawartar daga an ga alama to a garzaya asibiti domin a yi gwaji. Ko kuma A haska cikinsa domin gano me ke damunsa takamaimai. Amma fa a kula, kada a baka maganin wata nau'in ulcer ɗin yayin da kai kuma wata iri daban ce ke damunka. Saboda haka zuwa asibiti a duba ka na da matuƙar muhimmanci. Mai fama da ciwon ulcer ya kamata ya karkata ne zuwa ga cin abinci da jikin ɗan adam ke sarrafa su a hankali. Misali, doya, hatsi da ba a surfa ba, gyaɗa, wake, waken suya, kuɓewa, kabeji da dai shauransu. Kayan itatuwa kuma irin su dabino, ayaba, yalo da dai shauransu. A koma gasasshen nama a maimakon soyayye. Idan kuma likitoci sun rubuta mutum magunguna, sai ya ringa sha a lokutan da suka umarce shi da shi. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, shirin kiwon lafiya kenan. To kina da ulcer ko kana da ulcer? Ka nemi hanyar magance ta.
Allah dai kiyaye.
Duk da dai muna cikin wani hali.
Gaskiya kam.
Ulcer dai an san dai cuta ce aka ce tunda cuta ce ta yunwa, amma dai kuma yanzu ba ma yunwa ba ba.
Amma kuma ba ma yunwa kaɗai suke saka, kin san dama shi dama idea kamar yadda mutane suka kalli wannan kalli na wannan kamar wannan ciwon ulcer ana ganin kamar ai rashin cin abinci ne ke kawo.
Eh, cin abinci ne ko da wuri da ko da abubuwa.
To eh wannan kana da urge ɗin kana son ka ci abinci ɗin, akwai wani yawwa wani abu kamar acid ne yake dan sakin wasu sinadarai haka.
Abin da zai dan keɓe maka sai dan ɗauke ma hankali.
So duba da cewa wannan lokacin da cikin ka yana buƙatar wani abinci, idan wannan acid ɗin ya saka bai ci ba, to abin sai ya dinga dan taɓa kamar hantaka ko wani abu.
Hmm. Baka ci a wannan lokacin ba.
To a nan ne fa ake samun wannan matsalar ɗin ulcer ɗin.
Subhanallah, to fa a kiyaye.
So a dinga cin abinci akan kari, duk da dai an san akwai matsalar yanzu an daina wannan 3 133 ne ko 1 2, yanzu kawai 101 ake yi, ba ma ko ina ba ne.
A dinga cin abinci a kiyaye. Allah dai ya sa mu dace.
Amin amin, gaskiya kam.
Masu kallo, da wannan shirin na kiwon lafiya za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu kasance da Naomi a cikin shirin na Zangon Baki.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na baki na musamman, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Maryam Bukar, a wato shahararriyar mai waƙar baka, wadda za mu tattauna tare da ita domin jin yadda ta yi gwagwarmayar rayuwarta kawo daidai wannan lokaci. Sai ku kasance tare da mu. Hajiya Maryam, barkanki da shigowa sashen Gari Ya Waye.
Barka dai, na gode ƙwarai da gaske da kuka kira ni wannan sashi naku.
Gaskiya mu ma mun gode ƙwarai da gaske da gayyata mu da kika karɓa. A karon farko za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinki, ya aka girma, karatu, a zamantakewa da dai shauransu.
Ni 'yar Borno ce, amma ni an haife ni a garin Kaduna. Mahaifiyata 'yar Borno ce, babana ɗan Borno ne, babana ɗan Mirga ne, ita kuma mahaifiyata 'yar Biu ce a Hawa Maina. Sannan kuma na yi makaranta na nursery a Kaduna, sannan kuma na yi primary a Kaduna, secondary a Kaduna, sai na yi kuma university a Accra, Ghana, Radford University, inda na karanta information technology. So shine takaitaccen dai kamar tarihin karatuna. Ni ne na takwas yaran mamana da ta haifa. Ta rasa yaranta guda bakwai kafin ni, sannan sai ina da ƙani ƙarami, shine na tara, so yanzu mu biyu muka saura.
Na'am, to Allah ya raya mana ku ga baki ɗaya. A to a duba da abin da kika karanta a makaranta, kin ce information technology kika karanta, so me ya haɗa wani abin da kika karanta da kuma shi rubutun bakan da kike yanzu, a waƙar bakan da kike a daidai wannan lokaci?
Gaskiya babu abin da ya haɗa su saboda shi information technology fanni ne na na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computer. Amma shi kuma waƙan baka, abin da ya faru shine ina shekara 13, da mace ina ƙarama ina son yin rubuce-rubuce akan nan. To ko irin nawa mahaifiyata laifi zan, saboda ina da tsoro sosai, zan rubuta kamar wasiƙa haka sai in ajiye mata shi a ƙarƙashin filo, sai in gudu in je na ɓoye har sai ta karanta, sai in zo in ba ta haƙuri. To na ga cewa wani lokacin da na rubuta mata wasiƙa ba ta buguna kuma ba ta yi min faɗa, sai dai ta zauna ta yi magana da ni dai haka kamar ni wata babba ne. Ina da riba. Kin ga har zai iya cire ni a cikin matsala. So sai dai na ci gaba da 'yan rubuce-rubuce na, sai ina shekara 13 akwai ƙannenta guda biyu, Halima da Safiya. Sai mazajen su suka dake su, ɗayan har ya cire mata gashi daga wato root na gashinta. Suka yi going through domestic violence kenan. Ɗayan kuma ya jefa ta ta shiga cikin glass hakan nan. So shine sai ni kuma ina shekara 13, obviously ba abin da zan iya yi. So shine sai na yi rubutu.
Gaskiya.
Kuma Ina bala'in ji da wa'innan ƙannan mahaifiyar nawa, saboda su ma dai kaman iyaye ne a gare ni ai. Sai na rubutu open letter haka ma mazajensu. So sai mahaifiyata sai ta gani, shine sai ta ce ai wannan yana da alamomin poetry kenan, waƙan baka.
Mm.
Sai na ce mata menene shi'ir, wato poetry, 'cause ni full science student ne tun daga secondary school, full science student ce ni.
Mm. Mm.
Sai take ce min bari ya kamata mu yi video akan wannan abun. Sai na ce mata ina jin kunya, ba zan iya yin video ba. So sai da na kai shekara 16 shine sai na samu wato kaman courage, kaman na samu ƙarfin zuciyan da na yi tunani, okay, ya kamata ne wannan video din. Sai ta yi directing video, sai muka yi video din. To da muka yi video din, muka yi posting hakan nan, aka sa a YouTube, aka sa a social media, sai wani platform ya ɗauka ya saka a YouTube har suka samu kusan 3 million views wannan video. Sai aka samu kuma wasu 'yan manyan celebrities da aka sassani na arewaci da kuma na kudanci suka sassaka su ma. Sai na samu wani email daga wani ɗan Borno, sai ya min message ya ce bayan da ya kalli video na.
Mm.
To da na samu wannan email nashi shine sai abin ya ƙara bani ƙarfin gwiwa cewa ah, wannan abin da nake fa yana da kyau, tun ga har zai iya sa wani ya daina yin wani abu mara kyau, to abu ne da zan iya amfani da shi ni ma na faɗakarwa.
Mm.
Tun ga ita ma mahaifiyata fim take yi, kuma idan aka duba yawancin fina-finan da mahaifiyata take yi babu wanda take yi wanda ba na faɗakarwa ba, saboda kafin ma ta karɓi fim sai ta zo ta same ni ta ce, dan baby take ce min, za ta ce, "Baby, ki karanta script ɗin nan, ya kika gani? Abu ne da idan kamar na fito zai shafe ki in kika girma."
Allah sarki.
To sai in karanta in gani, sai in bata shawarwari.
Mm.
Akwai times without number, lokaci da dama da script da za ta bani, maybe ban so wani scene ba, zan gaya mata. To sai ta yi wa su masu fim ɗin magana, ta ce a nan barin fa idan ba a canja wannan scene ɗin ba, ita ba ta fitowa ba saboda yarta ta ce ba ta so. So haka ta bani kusan, ya zan ce, ka ƙarfin gwiwa.
Gaskiya. Ƙwarin gwiwa haka da eh.
Eh, both a nata rayuwan da a nawa rayuwan hakan nan. So shine ni ma na ce to bari ni zan yi amfani da waƙar baka ɗin na yin faɗakarwa haka akan irin abubuwa haka.
Mm.
To shine ta yanda na zo na fara. To yanda za mu yi, zaki ga zan zo office nata, sai na same ta, sai ta ce min okay, ga abin da za mu yi nan, ga abin da za mu karanta nan, ga abin da za mu rubuta yau akan topic ne na peace yau za mu yi, akan topic ne yau na zamantakewa za mu yi hakan nan, sai muna rubuta.
Sai ta dinga baki topic ɗin da ya kamata ki yi. Na'am, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna mata addu'a Allah ya ji kanta ya ƙara mata rahama. Gaskiya mun ji daɗin fina-finan tata da muke kallo a wancan lokacin. To yanzu mu kalli kamar inda kika samu ra'ayin kika shiga shi wannan waƙar bakan da kike kenan. A banda gudunmawar da mahaifiyarki ta baki, shin akwai wasu wanda suke waƙoƙin wannan bakan da kika sani a da, wanda kina kallon su a da abin yana burge ki har kika samu sha'awar ke ma ki fara yi?
A gaskiya a da ɗin ba wai ina kalla ba ne, sai da na fara ɗin da wancan abun ya faru yanda na miki bayani. Da ya faru shine sai na fara yin kamar research kenan, na fara bincike akan su waye ne suke waƙan bakan nan, mene shi waƙan bakan nan.
Mm. Mm.
To sannan sai na fara jin ana cewa ai shi ma Shata ai waƙan baka ne yake yi, waƙan shi yana da su ma'ana kuma ba wai kawai waƙa ba ne ba.
Mm.
To sai na fara irin bibiyan irin wa'innan haka, ina duba har na zo na fara duba okay, su waye suke yin kuma na turanci haka.
Mm.
Sai na fara duba na Maya Angelou hakan nan, to da shi Shata shi ma.
Mm.
So duka gaskiya sun zama mun kamar inspiration, kaman da ya ƙara jajircewa akan cewa ina so in yi, dan in kika saurari maganar su tana da ma'ana.
Na'am.
Sai in ce ni ma ina so in rinƙa yin magana masu ma'ana.
Na'am. Ki dinga yin magana masu ma'ana, a ina kike samun kamar inspiration idan kika nemo kamar topics da kike son ki waƙe? Ya a ina kika fi karkata? Zamantakewa ne, abubuwan rayuwa ne, a ina kika fi karkata a shi waƙan bakan da kike yi?
A shi waƙan bakan da nake, gaskiya na fi karkata akan abubuwan da ya shafi mata da yara da kuma matasa.
Mm.
Na fi karkata a nan, amma kuma like kaman yanzu recently na fara kuma karkata akan kaman abin da ya shafi Afirka haka da su matasan Afirka ɗin.
Mm. Mm.
Sannan kuma wannan kaman maganan su inspiration ɗin nan, idan kaman na samu topic a kaina na abu kaman na mace ko na yara hakan nan ko na matasa, to ni ma matashiya ne, sai in ƙoƙari in saka kaina a wannan situation ɗin, kamar a wannan matsalar haka, sai in yi tunani. To wani sa'in har ina kaman ɓoye kaina, zan ce ina isolating kaina so da in shiga wannan, kaman acting ne shi ma.
Eh.
So na in shiga wannan character din, sai zama kamar ina rubutawa a matsayin ni ne, kamar zan ce kamar ni ne nake going through abin, kamar ni ne nake yi. Shine sai ki ga ya zama kamar irin ni ma na taɓa samun hakan.
Kusan za mu ce shi a kamar rubuta waƙa ko kuma kamar yake faɗa, kamar shi ma kamar acting ne, so yana buƙatan kamar lokaci ko daga bincike domin sanin abubuwan da ma suke faruwa kafin ma su waƙi. Shin yana ɗaukar ki kamar kwanaki nawa kafin ma ki iya rubuta waƙa?
Eh to, gaskiya yana ɗan depending, kaman akwai waƙoƙi da like kaman a rana ɗaya zan iya rubuta shi a 'yan awanni. Akwai wanda kuma yana kaiwa wata 3, akwai wanda yana kaiwa wata 6. Akwai wanda na fara rubuta sai da ya kai shekara ɗaya sannan na samu full wannan waƙan. So yana depending akan topic ne, ya nake ji a lokacin. Idan kama a lokacin ina cikin nishaɗi ne kuma aka kamun wani topic da ya kamata in rubuta akan kaman abun baƙin ciki, to in dai har ban iya shiga wannan character a wannan lokacin ba, tana iya ɗaukar lokaci. Amma in dai har na iya shiga character a wannan lokacin, to abu ne da zan iya yi a kwana ɗaya. To amma shi na dage na dage, kamar wanda zaki ga an ce okay, a zan zo event ne na yi, wani sa'in yawanci ina cewa a bani notice na kamar wata ɗaya. Saboda idan ma ina baƙin cikin ne ko nishaɗi ne, duk zan iya ƙoƙari in dawo cikin wannan character.
Na'am. Banda a yanayin da kike zama kafin ki rubuta waƙa, shin akwai wani keɓaɓɓen waje da kike samowa ki zauna domin inspiration ɗin su dinga zuba miki ko su dinga zuwa miki, ko kuma kawai din da kike zaki iya ɗaukan biro da takarda ki fara rubuce-rubucen waƙan ki? Akwai wasu mutane da na sani wai su sai sun tashi daga bacci ma za su hau kan wani babban mountain ma kafin inspiration ɗin ya fara zuwa. Wasu na tafiya akan titi. Haka ke a wani yanayi kike iya kasancewa kafin ma ki rubuta waƙa?
Gaskiya shi ma yana ɗan dangana ne, ko zan ce yana ɗan depending akan shi ma iri ne.
Eh.
Kamar misali, ina da when, well, yanzu ɗin ma dai I'm still young, amma when I was way younger, in kika bani ice cream, so zan iya miki rubutu kuma wani iri ne.
Mm. Yeah.
Amma yanzu an zama iyaye.
To Maryam, bari mu dan je hutu, muna dawowa. Masu kallo, yadda tattauna mu take kasancewa kenan tare da Maryam Bukar, wanda da wannan za mu je dan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo hira tamu za ta dora. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya da babban bakon mu a daidai wannan lokaci, wato Maryam Bukar, inda za mu dora daga inda muka tsaya. Hajiya Maryam, barkanki a karo na biyu.
Na gode ƙwarai da gaske.
Akwai sunan da aka san ki da shi musamman a kafafen sada zumunta, Alhan Islam. A ina kika samu wannan sunan?
Ah, to shi sunan nan gaskiya yana da ɗan guntun nashi tarihin. Um, shi Alhan yana nufin melody, mutane da yawa ba su sani ba, amma da na yi 'yan karambanin yin waƙa melody.
Na'am.
To idan kamar na faranta wa mahaifiyata rai sosai, ta san ina son Arabic language because na yi ƙoƙari ma like na koya haka.
Na'am. Mm.
So sai muka duba menene meaning na melody a Arabic, shine alhan. So za ki ga yawanci idan na faranta mata rai, idan bata ce min baby ba, za ta ce min alhan haka. To shine ta nan ne na samu sunan. Shi Islam da na yi adi ni ne kawai na ƙara.
Na'am.
Saboda ni irin ina yawan ƙoƙarin in ga cewa duk abin da zan yi kuma duk inda like Allah zai iya kai ni, na yi ƙoƙari na tuna wa kaina cewan akwai abubuwan da ba zan iya yi ba saboda ni musulma ne. Saboda idan kana kaman tafarkin zama mutum mai suna a duniya, akwai lokacin da zai kai da dole za ka ɗan karkace hakan nan.
Mm.
Amma to menene shi da zai tuna maka daga inda ka zo da kuma menene ainihin daman kake so ka ji inda kake so ka wannan sunan Islam? Kuma yanda na yi tunani ɗin ƙwarai da gaske ya taimake ni sosai. Saboda akwai abubuwa da dama da aka nemi na yi da ko da ma na yi niyan yi, saboda wannan sunan da ke page ina sai na kasa yi.
Mm.
To ya yi ƙoƙari ya taimake ni abin da na so na yi ɗin ya tsayar da ni a wani wuri yanda ba zan kamar kunyata kaina ba. Sai ya taimaka min haka, ya ɗan sa ni a wani ɗan kaman protection ne kawai na sa wa kaina, sa na sa sunan.
Mm. Gaskiya kam. Na'am, gaskiya wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Yanzu mu kalli shi tasirin a waƙoƙin baka da ake yi a daidai wannan lokaci. Idan muka duba wannan zamanin, ya ke ganin tasirin a shi waƙar baka da ake yi? Shin yana da wani tasiri a wannan zamanin?
Gaskiya yana da shi, kuma da ma kika tambayi wannan tambaya da kika yi ya ma sa na ji daɗi, saboda na gani sosai yanda young mata na arewa yanzu suna yin waƙan bakan sosai.
Kuma a lokacin da na fara, zaki ga cewa a lokacin babu like mata matasa da suke yi, amma yanzu akwai mata matasa sosai da suke yi. Kuma abin yana faranta min rai, kuma zaki ga maganan da suke su ma masu ma'ana ne, sai ki ga a'a, wasu kamar younger people su ma suna so su yi. To abin yana taimakawa, yana ƙara zama kamar wani fanni ne shi ma na neman ilimi. Saboda idan ana magana mai amfani, an yi su research, an yi su abubuwa, su ma za su iya koya daga wannan waƙan bakan. So da haka akwai tasiri, mutane da yawa yanzu suna yi, ta shi ake ba da saƙoƙi, messages haka ake passing, kaman saƙo masu mahimmanci. Za ki ga ko yanzu a taro hakan nan da ƙyar ki ga ba a saka poet ba a taro idan aka tashi haɗa. So abin gaskiya yana da ba da, yana sa ni farin ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya kam. A to mu kalli duba da cewa yanzu kusan rayuwar gaba ɗaya yanzu ya koma kan kafafen sada zumunta. Idan muka kwatanta muhimmancin shi kafafen sada zumunta ga irin wannan wakan na baka da kike yi, yaya za mu ce shin akwai wani gudunmawa da wannan kafafen sada zumunta suke badawa, ko kuma tunda ni gaskiya a ta nan ma na san ki ma har na zama babban fan ɗinki. So bara mu ga irin gudunmawa da shi kafafen sada zumunta kan iya badawa.
Okay, thank you so much, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske da kika ce haka.
Na'am.
Shi kafafen sada zumuntan gaskiya suna amfani, saboda me yasa? Lokacin farko da na yi wancan bidiyon da abu ya faru da su aunts ina ɗin nan da na saka, a ta nan ne wasu su da ba ma suna arewan ba su ma suka gani. Har suka zo suka yayyaɗa su ma a nan matsayi da har muka samu wannan wasiƙa. Kuma ni kaina kusan girman da shi kariya ɗin yake yi yanzu, ta wa'annan fannoni ne su international organizations in nan suka gagga abubuwan da nake har suka fara gayyata na zuwa su ƙasashen waje ni ma na yi magana a tasa a Najeriya haka nan. Haka idan ka ɗauki kafafen sada zumuntanka da mahimmanci, zai haifar maka da abu mai kyau. Saboda kuma a nan ne farkon interaction na koma waye da kai yanzu a zamanin da muke. So da haka ni ina yawan ba da shawara ka ɗauki kafafen sada zumuntanka da mahimmanci, kada a mai da shi kawai abu ne da za a na shashanci a kai, abu ne da za a iya amfana sosai da shi.
Gaskiya wannan shawara ce mai kyau ƙwarai da gaske. A wace ce allon kwaikwayonki amma fa ta fannin shi wannan waƙan bakar da kike yi?
Mahaifiyata zan ce, saboda mutane da yawa ba su san ita ma tana yin waƙan baka ba, saboda bata taɓa fito da shi fili tana yi ba. Kusan waƙoƙin baka kusan zan iya tuna kusan guda 10 da na rubuta ɗin tare muka rubuta da ita. Kuma ko don ta ƙara sa ni in ji ƙarfin gwiwa, ta nuna min wasu waƙoƙin baka da ta rubuta wa mahaifina lokacin da suke tare. So da haka gaskiya ni ita ne nake kwaikwayo da. Idan kuma za a yi maganan kamar outside wannan, zan ce Maya Angelou, kuma zan iya cewa Bash Amone ne, su biyun nan nake kwaikwayo.
Na'am. Na'am. To mun ji daɗi ƙwarai da gaske. A to yanzu mu kalli, kamar na san kin yi waƙoƙi da dama, kin rubuta waƙoƙi da dama, amma wanne ne kamar a bakan dabe ki wacce kika fi so a duka waƙoƙin da kika rubuta?
Kaman kina nufin kaman adadi nawa na rubuta haka?
Eh, na san kin rubuta da yawa, eh, amma wanne kika fi so kuma akan me kika yi wannan rubutun?
Da gaskiya na fi son wanda muka yi Hausa a ciki tare da mamana ne muka rubuta wannan. Abin da yasa na fi son shi saboda ranar ma mun tashi ne daga office, sai na ce mata ina so in fara yin na Hausa. Sai ce ai zan iya, in karanta mata inda na rubuta na Turanci. Sai ina karanta mata, muna tattara za mu tafi gida. Shine kawai na fara na ce an ba wa Labo Yari award a event da na je jiya. Sai ta ce haba. Sai na ce eh, sai na ce mata, "Have you heard of our very own Labo Yari?" Sai ta fara wasa kawai, sai ta ce to zauna ka ji labari. Shi da muka rubuta wannan, so sai sa na fi son shi, kuma akan ƙarawa mutane ƙarfin gwiwa ne su yi abu mai kyau da suka sa a gaba kuma kada su.
Wato mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kin ce mu zauna mu ji labari, za mu baki dama domin ki dan ba mu baituka ko ɗaya zuwa biyu ne a wannan waƙar da kika yi. Muna jinki, a zaune muke.
To shi kenan, zan yi wurin na Hausa ɗin kawai zuwa ƙarshen. Have you heard of Okay, to zan yi daga wurin Hausa ɗin.
To, muna jinki.
Have you heard of our very own Labo Yari? To zauna ka ji labari, danga ilimi ya zama ƙari, da shi aka yaƙi jahilci na fari, inspiration ga masu neman ilimi babban jari, call him tauraron taurari. Several years working in areas, through patience and diligence, he gained recognition undeniable in the nation. I salute you, O man of conviction. Walking slow shouldn't make the
We salute you. Lokaci ba zai ba mu da ba, dole mu ba mun yi salutin ɗinki gaskiya da wannan waƙa da kika yi, kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Akwai wani abu da poet da in ka fara yi tsika jikinka akwai yadda yake tashi, gaskiya message ɗin na tafiya yadda ya kamata. Akwai wani irin kallo da mutane ɗaiɗai kuke yi wa irin masu irin waƙoƙin bakan nan, suna kaman wai suna duba kamar akwai bambancin su da wanda suke waƙa suke hada da kiɗa irin waƙan zamanin nan da ake yi. Haka abin yake, kuma menene ra'ayinki game da wannan magana?
Haka abin yake gaskiya, akwai bambanci. Saboda shi shi'ir ɗin nan kin ga ya taso ne tun daga zamanin da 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 har ma zamanin annabawa akwai shi'ir ɗin nan, kuma za ki ga yawanci mutane ne da suke zuwa su yi magana da baki babu kiɗa, amma kuma yanda za su yi magana da yanda muryansu zai fito zai kama, like zai captivating mutane sosai. To shine, amma kin ga kuma na zamani yanzu wani sa'in ma waƙan wasu, yawancin waƙan da zaki ga ma an sa kiɗa, in kika saurari baitukan ba wai suna da amfani ba ne, kawai dai sharholiya hakan nan zaki gani, amma akwai na wasu kuma ma'ana ɗin da suke da kiɗa.
Gaskiya ne. To kusan yanzu ne za mu alakanta ke, za mu ce mai ba da labari kenan ko kuma mai irin sarrafa kalmomi. A ina za mu yi placing ɗinki a daidai wannan lokaci?
I think duka biyu nake karɓa idan aka kira ni, saboda ina ganin kaina a matsayin storyteller kuma ina ganin kaina a matsayin sha'ira. Duk inda aka ajiye ni ina iya yin kowanne.
Gaskiya ne. A to yanzu zan ce ilimi ya taka muhimmiyar rawa wajen fitowa da ke a matsayinki na wannan a waƙar da kike da idan babu ilimi wasu rubutocin, wasu kalmomin da zaki rubuta ba ki iya haɗa su ba. Shin me zaki ce game da ilimin mata? Kina ganin kamar a nan musamman a nan ƙasar ma ana ba wa mata wannan damar na ilimin ko kuma har yanzu dai ana baya-baya?
Eh, gaskiya akan ilimi zan ce ilimi abu ne mai kyau, kuma ilimi ya kamata mu ɗauke shi da muhimmanci. Kuma ni a fannin ilimi abin da zan ƙara jawo kai shine iyaye idan za su aurar da 'yarsu, tabbatar cewa sun yi wannan kaman a ce agreement cewa yarinya kaman za ta yi makaranta. Na wani sa'in sai an aurar da kai sai mijin ya ce ba ka ci gaba da makaranta ba. Ina da ƙawaye da dama da haka yake faruwa da su har yanzu. To ni wannan shine zan ce yake daƙile yawanci abin ilimin a nan wurin, saboda yanzu zaki ga har iyaye maza, iyaye mata an farga ana ƙoƙari a bawa yarinya ilimi, amma da an aurar da ita kuma sai kiga wata ila mijin sai ya ce a'a shi ina bare yiwu ba. To ni wannan ne nake jawo hankalin ko malamai da iyaye su rinka duba sosai, saboda shi ilimin nan ba abu ne mara kyau ba. Ko a zamanin annabawan ma like akwai mata da su ma suka yi gwagwarmaya. So da haka ya kamata a dinka duba wannan, a rinka duba wannan gefen. Ilimin shi ya kawo ni har haka, da kuma belief da mahaifiyata ta samu a kaina. Kuma shi kan shi shi'ir ɗin shi yasa har na samu nake aiki da change.org. Ki ga akwai opportunities amma a taimaka a bar mata su yi.
Gaskiya. Ilimi ne ilimi ne ya kawo Gaskiya ne. Yanzu mu kalla kamar magana da kika faɗa yanzu, ilimi ne ya kawo ki kusan inda kike a daidai wannan lokacin. Yanzu da an koma baya ga abin da kika karanta ma a makaranta, information technology, shin an ajiye shi ne ko kuma ana nan dai ana yi ko kuma an manta da shi kawai?
A ban manta da shi ba gaskiya, saboda kin ga shi kanshi ai social media ma information technology ne. Zaki ga wancan akwai waɗanda suna da social media amma ba san yadda za su yi har su samu mutanen da suke so su gan su ba. Amma ni na iya irin duk wa'innan abubuwan, ni nake handling su social media ina da kaina. Sannan kuma yanzu muna ƙoƙarin mu yi a digital academy na koyawa mutane shi'ir ɗin nan using wannan information technology da na karanta.
Gaskiya ne. A saboda yanayin lokaci akwai tambayoyi da dama da muke son mu yi miki amma lokaci ya ɗaga mana hannu. Amma kafin ki tafi zan miki tambaya guda biyu da zaki ba mu ansa a gurguje. A za mu so mu ji dan kamar nasarorin da kika samu da kuma shawarwari zaki ba musamman kamar mata masu tasowa daidai wannan lokacin domin su shiga wannan fanni su ma a dama da su. A gurguje za mu so mu ji wannan ansan naki.
Ok, to gaskiya nasarorin da na samu, alhamdulillah, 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 suna da ɗan dama, daga global recognition da na samu har short film da na yi akan wato zaman lafiya da UN peacekeeping, To aikin da nake yi su change.org, because yanzu ni ce campaign coordinator na change.org a Nigeria. So irin wa'innan nasarori gaskiya alhamdulillah ya sa na ƙoƙari na ɗauki culture na arewa kuma na kai shi can wurinsu, kuma da mu ake damawa, alhamdulillah. Sannan kuma
Sai ki rufe mana da shawara.
shawarar da kika yi magana a kai, ni ina so in ba shawara mai yara da suke tasowa. Da ka kai wani shekara, ka daina yi wa kanka kallon kamar yaro da a'a shi ba zai iya komai ba ko wani abu, sai dai kawai sai ka kai maybe 18. A'a, tun ina shekara 12 na fara aiki wa mahaifiyata, kuma ita kanta take biya na salary. Idan kika duba ko a China akwai yara ƙanana ne suke yin su wayan nan da mu muke siya masu tsada a nan. So da haka ina jawo hankalin iyaye cewa su yi paying attention ma yaransu, su ga menene yaron ka ya iya, kuma kada ka gwale su.
Sosai.
Zamanin da aka haife ka daban da zamanin da aka haife su. Abin da kake tunanin bai da amfani a da, in ka diba a nan akwai. So da haka a rinka kama, a rinka yi wa, a ba su ƙarfin gwiwa yara.
Ƙwarai da gaske. Allah da wannan shawarar taki da kika bayar, iyaye sun ji kuma za su ɗauka kuma su yi amfani da su. Godiya muke ƙwarai da gaske da lokacin kika ba mu muka tattauna tare da ke. Kuma dai muna jira mu ma ki mana waƙan poets ɗin nan na Arewa 24, muna jira.
Za a yi a aiko.
To masu kallo, duka-duka da wannan hirar da muka yi tare da babban bakonmu wato Maryam Bukar za mu naɗa tabarman shirye-shiryenmu na wannan lokaci, da fatan dukkan shawarwari da ta bayar za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Da wannan muke cewa ku kasance da mu gobe idan Allah ya kai mu domin ganin sababbin shirye-shiryen da za mu kawo muku. A huta lafiya, sai an jima.
Okay, sir.
Alright.
Ah. Yes.
Tomorrow. Kin san gaskiya, eh, ni ma na tuna, ba zan manta ba, ni dai first year ina gaskiya a makaranta.
Ya tuna min da wani abubuwa. Eh,
Zan iya cewa what's going on?
A ina? A cikin sai wani ne ya manta waya a baya.
Wannan ne fa yake ƙara.
Sorry, sir.
Sorry sir. Daga ina? Baya rabuwa.
Fim ne.
Ba fim ba ne.
Fim ne ko?
Baya playing.
Ha kawai dai.
Na tap. Daga kamfanin tap ɗin ne. To, zan ce.